على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Al-Muharram, hijirar mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. Muna cikin Kitabul Jihad. A satin da ya gabata mun karanta hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yadda Annabi yawa addinin Musulunci tsari, da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake sanya biyayya ya zama a kowane lokaci akwai jagora wanda za a yi mai biyayya, a bi umarni ne, in ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari, amma ga abin da bai saba Allah ba. Sai mala ya ce: mata yakunul jihadu fardu ainin? Yaushe ne jihadi yake zama farilla ta wajibi? Lokacin da jihadi yake zama fardu ain. Mala ya ce: wala yakunul jihadu fardu ainin, jihadi bai zama farilla ta wajibi illa fil halatil atiya, sai a cikin halulluka da suke zuwa. Kina akwai wasu yanayuka wanda wannan lokacin jihadi ya zama wajibi ga duk wanda yake wannan wurin lokacin da abin ya faru. Menene wani lokaci na? Sai mala ya ce: an ya hadural mukallafu saffal qital, baligi mai hankali musulmi ya halarci sahu na yaƙi. Kun san yadda ake tsara tawaga ta yaƙi ga duk wanda ya ƙware wurin kai hari, in dai ƙwararre na, to akwai tsarin da yake yadda koda za a yi hasarar sojoji, za a yi hasarar su ‘yan kaɗan. To ta yaya za a samu mutum ya halarci sahu na yaƙi ba tare da, kuna fahimta, ba tare da an sanya shi ba? Kamar yanzu shugaba ya ce da wane da wane na naɗa ku, ku ne za ku jagoranci tawagar su wane, za a kai hari wuri kaza. Suna kan hanya sai wani ya gamu da su ya bi su. Yana cikin wanda an ka tura? Bai ciki. To yanzu ya bi su, an zo hagen daga, to yanzu shi ma jihadi ya zama farlu aini gare shi, domin gudu ne yana iya sabbaba ma saura tsoro. Kuna fahimta? Don haka yanzu ya halarci sahu na yaƙi, sun aka yi ya tsaya ya dage, babu gudu babu ja da baya. Amma gudu da ja da baya, inda bai dace a yi gudu ba, in an kai gudu shari'a Musulunci ta zargi mutum. Inda bai dace a tsaya ba, in an ka tsaya shari'a ta zargi mutum. Na faɗa muku shi yaƙi ba ilimin mutum ake kallo ba, ba wani abu ba. Abinda ake kallo shine alkarru wal farru, iya kai hari da iya tserewa. Ya ake magana shine mutumin da in ka iya kai hari baka iya tserewa ba, to har yanzu akwai matsala. Son aka yi wanda in ya kai hari ya fahimci tanadin abokan adawa ya hina su, to yana da yadda yake yi ya zagike mutane ne don a shigo da wasu. Misali, in kuka hito da tawaga ta yaƙi, mu ɗauka kun hito da mutum 100, to ba zuwa za ku yi ku afka ba, wannan wauta ce. Mutum 100 na eh, to a raba su biyu. Mutum 50 su shiga hilin daga, mutum 50 su koma wani wuri kawai babu su. In sun ka shiga hilin daga ana taye awa 1, awa 2, awa 3, gwani wanda ya iya sai ya zage su yi kamar gudu sun kayo. In sun kayo gudu sun hito an biyo su, sai su koma baya waɗanga su shiga. Don haka su sun yi awa 3, 4 suna yaƙi, sai a sawo sabbi. To ƴan ƙwallo ma sun ka gano in players ya gaji a yi replacing ɗine da wani, balle addinin Musulunci. Kuna fahimta? Don haka in kun ka shiga dudduka an kai awa 2, awa 3, awa 4, sai a lallasa ku ga banza. Ashe kun ga cewa ba ni gudu gaban abokan gaba, a'a, ba gaskiya ba ne. Akwai inda ake gudu in gudu ya kama, gudun kuma don a sake shiryowa. Ina fatar an fahimta. Don haka mala ya ce qala ta'ala, Allah madaukake ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, idza laqitum fi'atan fasbutu, idan kun ka haɗu da tawaga ta kafirai ku tabbatu. Ma'ana kar ku tahi ko ina, ku tsaya fagen daga, a buga ku buga, a sara ku sara, ku tsaya ku haɗu. Misali, ku kuna ku 10, abokan adawa suna su 15, ko duk za a mutu ba a gudu. In kaga an ja da baya za a koma shiryuwa. Amma yanzu kuna ku 10, abokan adawa suna su 50, babu wanda ya ce ka tsaya.
Kuna fahimta? Dama abin da ake so ya zama isti'idadin ku, kuna da isti'idadi na makami, kuna da isti'idadi na aqida da dogara ga Allah. Amma ko kuna da tattali na makami, aqida ku ba lahiyayya ta ba, shikenan sai a wargaza ku. Ka'idar Allah ya basuwa cewa rundunar Allah ita ce take rinjaye, wannan yana tafiya ne tare da ihlasi da kyaukyawar aqida. Lahiya lau, irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci nasara, nasarar da ba a zato, sai ku ga an tura yar tawaga yar kaɗan ta zo ta ci nasarar da hankali bai ɗauka, sai hankalin wa? Sai hankalin ahli sunna. Don shi in ana kawo yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai kaga maƙiya addinin musulunci suna suka cewa ai zuwa aka yi a zubar da jinin mutane, ba wanda ya zo da kare haƙƙin ɗan adam kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin raina hu abokan adawa an hito mubaraza, amma Annabi ya hana a kacancala gawa musula. Annabi ya hana ko bayan ka kashe kafiri ka sassare shi, Annabi ya hana. Annabi ya hana a kashe mata, ya hana a kashe yara. Don Allah, wani addini ya zo da wannan? Ba a kunna ma ko kafirai, ba a kunna musu wuta, sai dai in su yi muku ta'addanci, sun tsallake muku iyaka, sai ku ɗauko wasu ayoyi ku mu'amalance su da su cewa fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum wa bi misli ma atada alaikum wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Don kakku ɗaukace to ai ba azaba da wuta, su zo su yi dasa muku ba ma ban mai ku ce ku ba ku sawa. A'a, sun jefa muku, kuma ku jefa muku su. Don haka ka'ida Allah ya ba su, za ku yi tattali bayan aqida da ihlasi da sunna, to kuma yanzu akwai wani abu aje, al-ahzu bil asbabi wajibun, riko da sababi wajibi na, ba tabzaha aka nuhin ka riƙa ba, duk da ahli sunna na riƙa tabzaha. Mu ba kamata homo da tabzaha masallacin mola don kakkace ta za mu yi. Ka'ida ta ahli sunna wal jama'a, wala duk abin da bai tabbata daga manzon Allah ba, ko wasu sun yi shaye shaye, to ai zahi, to wai zahi, ai babu zahi da lalacewa kamar kin biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ya tabbata zamanin manzon Allah, sami'ina wa adana. Bai tabbata ba, wallahi duk mutanen garin ku in sun yi shi kai mai tawaye. Don haka dai malam ya ce Allah maɗaukaki ya ce idan kuka haɗu da tawaga ta kafirai ku tabbatu. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Idan kun ka haɗu da abokan adawa a filin daga, fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya. Ma'ana in an haɗu da ku da maza don ɗaukaka kalmar Allah, ba don ƙwato 'yancin arewa ba. Kuna fahimta? To fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya, ku tsaya a yi hito na hito, a yi mubaraza. Ya kamata ku sani cewa duk abin da Allah ya ce a tsaya a yi, to babu mahita illa a tsaya a yi shi. Kun san na sha kawo muku baitin wani adibi da yake cewa kan min mitatin illatu hadalabul hayat wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut. Da yawa za ku ga gawar da sababin da ya zama sai sa ta zama gawa, neman ya za a rayu. Kuna fahimta? Kan min mitatin illatuha talab wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut. Akwai rayuwar da sababin da yasa kun ga an ƙyale ta hito na hito da mutuwa. Dole ku kare addinin ku, ku kare mutuncin ku. Ma'ana idan an kai muku shigar bazata, to ba ca aka yi wa shugaba ba, kowa yanzu zai ɗau wani abu. Na faɗa muku har mata ta ɓari aka ba su. To an haɗo muku ba tare da kun sani ba. A ƙa'ida kamata ya a sanar sheku cewa lokaci kaza haka manzon Allah kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura muku da ɗan sako, ɗan saƙon nan ga abin da ya zo da shi, in kun karɓa fa ni'ima, in ma kun ki karɓa sai a yi ƙa'ida da ku ku rinka biyan jizya, in kun kiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ku cewa za mu yaƙe ku. Don haka addinin musulunci bai yaudara. Kawai abin da Annabi ke yi shine abin da waton tsari na yaƙi. Ba dole ka sanar da kowa ga abin da an ka shirya ba. Saboda mi? Saboda gudun samun matsala. Wannan ya halatta addinin musulunci. Misali ka ce muna ina sa ran gobe za mu hita tana, goben sai a hita tana. Saboda an samu wani makiri ya kewaya ya ce ta to an kwanta ma banza kun kewayo. Saboda haka addini na da yake da tsari. Don haka dai Allah ya ce kak ku juya musu baya. Na biyu mala ya ce iza wadi al'adu baladan min biladil muslimin. Idan makiya suka tako gari daga cikin garuruwan musulunci, kuna garin ku na addinin musulunci, wasu su haɗo muku kamar wanda 'yan ta'adda kai muku. Ba wanda ya ce ka zauna hannu sake gidanka babu hitila kwai. Na haɗa muku wallahi motar shiga yanzu bata kai muhimmancin hitila kwai arewacin Najeriya ba. Ka yi ƙoƙari ka mallaki gwargwadon ƙarhinka, tunda ka ji Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallahi wa wallahi dole kai tattali. In baka yi tattali ba za ka yi da na sani lokacin da da na sani ba ta amfani. To idan makiya suka faɗo muku bazata, To sannan babu shiri, babu wani abu, kowa makami zai ɗauka a tunkari abokan adawa, sai an ga an ƙare da wannan matsalar, sannan a dawo tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa wa izastunfirtum fanfiru. Wannan ana magana in an yi tsari cewa za a hita lokaci kaza, ga yanda za a yi, wani shine shugaba, sai a yi mai biyayya. Amma in an ka faɗo muku, to yanzu ya zama fardu ainin ga kowa, da babba da yaro da mace da namiji, kowa zai kare kai ne. Shine mala ya ce na uku, izastanfara al-hakimu ahadan min al-mukallafin, idan shugaba ya sanya ɗaya daga cikin waɗanda suke baligai masu hankali. Kuna fahimta? Ba a sanya yaro, ba a sanya mahaukaci, ba a sanya kafiri. Shine malam yake amfani da wannan kalima, ya ce izastanfara al-hakimu ahadan min al-mukallafin, idan shugaba ya sanya wani ɗaya daga cikin baligai masu hankali kuma musulmi, ya ce wani kana cikin waɗanda za su hita yaƙi gobe, to yanzu ya zama farlu aini gare ka. Kuna fahimta? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar wani ya ce ina dalili, don maganar mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an yi buɗin Makka, walakin jihadun waniya, sai dai jihadi yana nan, in jiwa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina masu kwaskwarima ga ayoyin jihadi? Ayoyin jihadi suna nan, ko kayi kwaskwarima, kwaskwarima banzata. Turawan yamma saboda waɗansu da addinin musulunci har sun fara yi muna yaƙin ƙwaƙwalwa. An samu da yawa daga cikin musulmi ana karanta ayoyin jihadi sai ka ji yana cewa bai kamata ana kawo tashin hankali ba, ƴan uwan mu. To kafiri ya ɗan uwanka? A babu magana dan uwanka, kafiri suna ne kafiri. An kai lokacin da in kace ma kafiri kafiri, wani ka cewa baka yi kai su'ul adab, ba haka aka mu'amala ba. Ka ce ahlul kitab, don Allah ahlul kitab kafirai na ko ba kafirai ba? Wacce kafirai na? Allah ya ce kafirai na. Don haka kafiri suna ne kafiri ko ina yake. Don haka dai malam yake cewa walakin jihadun waniya, Annabi ya ce sai dai jihadi yana nan, haka niyya tana nan, kyaukyawan niyya, abin da kai ya niyya ga zuciyarka da shi Allah zai mu'amalantarka. Wa idza stunfirtum fanfiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an nemi ku hito, ku hito. Kenan akwai mai neman a hito, akwai waɗanda ake neman su hito. Don shi addinin musulunci duk abin da an kai babu tsari, zaka ga shi ko jarabawa ta shiga. Kuma duk inda an ka bi tsarin da addini ya tsara, zaka ga Allah ya ba da nasara a cikin al'amuran. Wannan yasa cikin shekaru takaitattu addinin musulunci ya yaɗu ta hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su in Annabi ya shaya layi, wallahi ba su tsallake shi ko duk za a mutu. Za su yi tsaye ga wannan layin, a faɗi a tashi suna nan tsaye. Amma sai zan daga yan baya da sun ka zo, sai an ka samu mi, sai an ka samu saɓani sama da yadda an ka samu saɓanin yadda Annabi ya tsara abin. Ga wanda Annabi ya tsara, amma sai kun ka samu yan gani na iya. Ai yanzu zamani ya canza, in ka ga gari da bundi kai ma ka sa naka. To wacce ka sa naka? Babu ruwanka da bundin kowa, kowa gari da bundi, kai ka zauna wa da kake. Amma magana ayi ma kwaskwarima kuma wallahi akwai bakin ciki, kana ahli sunna wal jama'a ka dora kyamar wasu sunnoni. In an tambaye ka sai ka ce ka yarda sun tabbata daga manzon Allah, amma tunda suna kawo rudani ka bari. Kenan wa haka zargi da yana kawo rudani, manzon Allah ka kawo rudani? Wallahi duk gari a ce kai yanzu akwai wani sharaɗi. Su wane ne adda kama su matsayin bayi suke? Wahumun nisa'u wasibyan, su ne mata da yara. Idan aka je aka kai hari, Allah ya kaddare an ka samu mata, an ka samu yara, to su da kama su yanzu bayi na, ba su da wani canji in ba ku yangu ba. Don haka za a zo a raba, in a raba an ka ba kowa, yanzu mi abu guda ne za a yi bayan an raba an ba kowa, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sabaya Auqas da an ka raba, Annabi ya ce kada wanda ya take mai ciki sai ta haihu cikinta, wala ghairi zati hamlin hatta tahila hailatan, haka wadda bata da ciki sai ta yi haila guda. Da wannan wasu malamai sun kace ashe wannan yana nuna mai haila bata, mai ciki bata haila, tunda Annabi ya ce sai ta yi, in ta yi haila kenan an samu mi An samu barrantar mahaifa. Don haka mala ya ce su ne mata da yara da an kama su, su matsayin bayi suke a wurin yaƙi. Li'annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wato wannan yake nuna ma malamin gogaggen malami ne, ba da molan kai ka magana ba. In ya ce ma kaza, sai ce dalili saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an qatlin nisa'i wasibyan, Annabi ya hana kashe mata da yara. Ku diba adalci na addinin Musulunci. An zo fa abokan adawa na ana faɗa da su, amma in an kama ba a kashe yaro. Saboda mi? Saboda yaro yanzu bai zama mi ba, bai zama takalifi, bai hauka ne ba, ba a rubuta mai lada, ba a rubuta mai zunubi. Don haka yanzu ba a kashe shi. Haka mata, me yasa ba a kashe mata? Malamai suna ta istinbatat, amma abin da malamai suke, Allah ya ji kan Ibnu Hazm az-Zahiri, ya ce mu Annabi bai faɗa mana missa ba, kuma ba mu tambaya te tun da ya batta haka nan kawai ba a kashe mata, ba mu san dalili ba. Wato akwai matsalar da manzon Allah zai faɗe ta, ya faɗi illatul hukum, akwai wadda bai faɗin ta, shiru ya kai, kuma in yayi shiru kai ma kai shiru, ba shikenan ba? Shine tsantsar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai ba a kashe yara, ba a kashe mata. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kasimu sabya kama ya kasimul mala, yana raba kuyangu da an ka samo kamamiri babbi na yaki kamar yadda yake raba dukiya. Yadda ake raba dukiya a ba wani, a ba wani, haka manzon Allah ke raba bayi da an ka samo wurin yaƙi, shi ma a ba wani, a ba wani. Manzon Allah yana rarrabawa. To kun ga yanzu ya faɗa muna kashi na farko, su ne wa? Su ne mata da yara ƙanana. Su da an kama su matsayin bayi na, ba a kashe su. Ba ka cewa ai mutanen su sun yi muna ɓanna a kakkashe su. A'a, yanzu su matsayin bayi suke, ba a kashe su. Mala ya ce wa
Sai kashi na
waɗanda la yuraqu bi nafsi sabyi, ba a bautar da su ta hanyar kamu, da cewa a kama su yanzu sun zama bayi. A'a, ba haka ba ne. Su wane ne? Wahumur rijalul balighun, su ne mazaje baligai, gunsun gumin ƙato. In an kamo shi wurin yaƙi, to yanzu ba da an kama shi ba ya zan bawa ba. To tunda ba da an kama baligai sun zama mi ba, mazaje baligai ba da an kama su sun zama bayi ba, sai mala ya ce wal Imamu mukhayyar, wato wal Imamu liman mukhayyarun, yana da zaɓi, ma'ana an ba shi zaɓi fihim a cikin su, ma'ana an kamo gunsun gumman ƙatta maza baligai, to wal Imamu mukhayyarun, wato shugaba yana da zaɓi fihim a cikin su, bainal qatl wal istirqaqi wal manni wal fidya bil mali. Shugaba yana da zaɓi akan mi? Bainal qatl, tsakanin kashi. Ana iya bayan an kamo sai shugaba ya ce kai, waɗannan mutane abin da zai sa izzan Musulunci ta ɗaukaka ga sauran arna su tsorata su hirgata su musulunta, waɗannan da mu hakama duk a kashe su. Amma suwa? Mazaje
dai, banda mata, banda yara, wal istirqa, haka kuma
mayar da su bayi, bautar da su. Shugaba na iya diba ya ce kai, wanga tawaga da mun ka samu yanzu, ai addinin Musulunci ya samu wata dukiya da za a ƙara ciyar da Musulunci gaba, a gina masallatayya, a gina rijiyoyi, a yi kaza. Saboda haka yanzu bayi na akai su kasuwa a sai suwa. Yana da mi? Yana da wannan zaɓi. Wal manni, haka kuma yana da dama na ya ce an iyanta ku kyauta, kowa ya tahiyati. Addinin Musulunci yana kallon maslaha, cewa waɗanga in an yi musu kaza ana tsammanin Musulunci zai samu nasara saboda kaza. Wal fidya bil mal, haka fansa da dukiya. A ce to yanzu mun kama ku matsayin bayi kuke, amma yanzu an ba kowa dama ya je ya kawo naira miliyan 10 ya fanshi kai ne, wanda bai da su ya koma can mu sai. Don haka duk wanda adda ƴan uwa sai a faɗa musu sun ba da dama cewa a zo a fanshiwa ne, shikenan sai a fanshe shi dami bil mali, da dukiya, aw rijal, ko da mazaje. Mun kama nasu guda 50, su ko an samu sun kama wasu namu guda 100. Akwai matsala ko ba matsala? Sai mu ce to yanzu kun san dai kafiri ba ɗaya yake da musulmi ba. In kuna buƙatan naku, to duk kafiri guda za ku ba musulmi biyu, sai mu ba ku, sai a yi canje. Shine awur rijal, ko da mazaje. Kenan ana mi? Ana canjin hursunonin yaƙi. Ku kun kama, mu mun kama, sai ku ba mu mu ba ku. In ma sun ka yadda, shugaba ya danganta daga maslahar da an kai. In sun ka ce guda za ka ba mu mu baka guda, shikenan. In ma sun ka ce su ba su yadda ba, su za a ba biyu su ba da guda, to yanzu shugaba sai ya diba ya ga irin waɗannan a can. Kuna fahimta? Ah, to misali akwai wani gogaggen mahardacin Qur'ani hannunsu. Jama'a, in an ka baro shi an samu matsala ko ba a samu ba? Amma katon banza na account ɗin ne cike yake, amma ko Fatiha ba ta hita, sai mu ce ku riƙe wannan can bai ko da umfani. Kuna fahimta? Wato addinin Musulunci miza da yake auna nauyin mutane da ita shine ilimi. Dan shi ko sadaki ka tura za a yi ma na mace, to in ta sha wani abu na Qur'ani ko na hadisi, dan nan suka ce to ba irin saurata ba. Wagga akwai Buhari ga kanta. Tun da nan kai ka san akwai magana ko mace da Sahihul Buhari ga kai, ka ja hadisi ta ja, ka ja aya ta isuwa.
Don haka ina tabbata muku bai kamata ana ba jahilai yarinya ta haddace Qur'ani, wata ma hadda tafsiri, a samu wani katon jahili ya zo wurin musabaka, yana ganin ta sai ya faɗa malamin islamiyya wannan HR ranka daɗe ai babu komi bare to babu komi ne. Sai ka ce ya zo ka yi mai screening, za ka auna shi, ka jinjina shi Qur'ani, ka jinjina shi hadisi, baka ji ba sai ka ci ranka daɗe yaron can mai taɓa ni ka ji hadisi hadda ita don ya hish. Kuna fahimta? Wato ana girmama mutum gwargwadon yadda yake girmama dokokin Allah, kuma ba wanda ya kai girman masani alqur'ani. Ku diba hadisin Usman da yake Sahih al-Bukhari, manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa wanda ya hi kowa, ya hi gwamna, ya hi shugaban kasa, ya hi duk wani mai mukami, wane na wanda ya koyi alqur'ani yana koyar da shi. To tsakaninku da Allah muna aiki da wannan hadisi? A'a, tambaya ta, ka tambaye kanka ba sai ka bani amsa ba. In kana son ka gano haka nan kawai muna cikin karatun ga sai gwamna ya ratso wurin ga. Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah da gwamna da wani mahaddacin Qur'ani da ya shigo wani waza ka ƙara ba mu bismillah nan. Wallahi wani tashi ma zai da sahun gaba, na faɗa muku kowa ba a ba sahun gaba. Maganar ka taho ka zauna sahun gaba wani gwamna ko wani sanata ko wani mai mukami ranka a ka saba ma hadisi karar na manzon Allah. Annabi cikin hadisi ya ce ba a tadda wani wani ya zauna. In ka ji wani ya ce taho ni ni tashi da kaina, to ba hwadi na. In yana son sahun gaba ya taho tun da sahi. Haka ake yi sai ku ciyar da addini gaba. Kuma wallahi duk kun ka tsaya ga addini za ku ga Allah ya kawo muku mi, Allah ya kawo muku kwarjini, ya kawo muku mi haiba, sai ya zama addinin musulunci yana daidaitawa tsakanin wa, tsakanin na kusa da na nesa, inda akwai uhuwa diniya. Ni a gaba malam yake cewa awar rijali ko mazaje yaf'alu min zalika ma fihi maslaha. Shi shugaba zai aikatawa a cikin wannan ma fihi maslaha, abin da ake ganin akwai maslaha. Wato ya kamata ku sani akwai wata baiwa da Allah kawa jagora, in dai jagoran ya cika ka'ida to Allah yana bashi wani zurhin tunani da hangin nesa sabanin na sauran mutane. Zaka ga wani lokaci zai ce ayi kaza, wasu duk su yi ta ganin ya za a yi kaza, amma kuma wannan abin ƙarshe sai Allah ya sa nasara wurin yin wannan abin. Don shi ake son kawai ayi biyayya, kar ku yi jayayya. In kun kai jayayya sai ya zama mi ku samu kariya, kuma ya zama kwarjinin ku ya zube. Allah ya sa mu fahimci wannan. Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, bai dace ga annabi wato bayi su kasance gare shi ba, kamammin yaƙi su kasance gare shi, hatta yustina fil ard, sai an raunana su a bayan ƙasa. Al ishanu fil ard shine raunana su, a lallasa su. Bai kamata ɗaya a kama su a ce ga su matsayin bayi na a sai an kashe na kashewa, an yi musu lalas, kafirci yayi ƙasa, addinin musulunci ya ɗaga, to sannan sai a ce to yanzu muna ganin ayi kaza ayi kaza. Amma lokacin da suka jin izza, suna jin ƙarfi, to ba haka nan ake ba, lallasa su ake. Da wannan malamai suke cewa duk da 'yan ta'adda sun kai bore sun ka ja daga, to gwamnati ba ta sulhu da su sai an lallasa su. Ma'ana sai an ɗanɗana musu kuɗa, sun fara jin lallai babu mafita, in sun ka miƙa waya sai a ce to ku zo a yi. Amma lokacin da suna jin izza, suna jin su suna iya sa doka, gwamnati na sa doka, to lokacin ba yadda za a yi a samu mi, ba yadda za a yi a samu maslaha, saboda kullun jin suka yi har yanzu su adda izza, to lallasawa ake yi. Wa qad qatala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rijala bani Quraiza. Malam saboda ya kafa ma hujja akan duk waɗanga abubuwan da ya faɗa sun tabbata a sunna, ya ce wa qad qatala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rijala bani Quraiza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe mazajen Banu Quraiza. Kun san abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kabilar Banu Quraiza, da annabi ya kama su sai annabi ya ce a kashe mazajen su. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ga babu maslaha akan barin waɗannan, sun wa addinin musulunci ta'addanci. Kuna fahimta? Wastaraqa bani Mustalaqin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bautar da kabilar Banu Mustalaqin, su da an haka su annabi bai ce a kashe su ba. Duk malam yana son ya gwada ma hujja akan ana iya yin mi, ana iya bautar da su, ana iya kashewa, don ga kabilar Banu Mustalaqin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bautar da su. Wa manna ala Abil As bin Rabi, annabi yayi kyautar inci ga Abul As bin Rabi. Kusa abin da ya faru, annabi ya ba da inci gare shi cewa shi an bashe shi kyauta. Wa Sumama bin Asal, kuna fahimta? Kun san abin da ya faru ga Sumama. Sumama ɗin nan yana da abubuwan ban mamaki. Kafiri ne yawa musulunci ta'addanci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwa ya ce a kawo mai Sumama ko mace ko raye. Kuna tsammanin sahabbai su dawo su ce ba a ga Sumama ba? Sahabbai sun kai hitar ko ta kwana. Kai kan da ka ce kwabo sai ga Sumama an kamo. Ɗarme aka kawo shi gaban manzo Allah, annabi ya sa an ka ɗarme shi cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Sumama mi haka tsammani? Wai don ka san kai musulmi Ahlus sunna to ya kamata ya zan kana da basira. In dai kafiri na wayo da hikima da basira, to ya kamata ka hishi basira.
Mi kake tsammani Sumama? Yace manzo Allah, in ka kashe ni ka kashe wanda ya cancanta a kashe, don nawa musulunci ta'addanci. In kuma ka ƙyale ni kai yahe min, dama ka saba yafiya, ba bakon abu na gare ka ba. Sai annabi ya murmushi ya wucewa ta gida, yasa an haka mai abinci. Kwana 3 annabi na mai tambaya, kwana 3 shina ba annabi amsa. Annabi, in ka sa an kashe ni na cincinci kashi, ba zalunta ta an kai ba, don na yi ta'addanci. In kuma kai yahe min, ba bakon abu na ba, ka saba. Karshe sai manzo Allah ya ce Sumama tahiyar mun yahe ma. To ka koyi irin wannan karimci na manzon Allah, sai lokacin da an yi ma abin da kana iya ɗaukan mataki. Kuna fahimta? Don shi zaka ji Allah yana yabon waɗanda suke haɗe hushi. Kuna fahimta? Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Masu haɗe hushi, ya aka gano ka haɗe hushi? Ba wani ya take ka ba ko ya abin nan, ka ɗaga ka ga da kyan ma kaka cinkan iyaka te ka ce na yi hankuri. A ba hankuri na kai ba. A misali a ce kai a captain na soja, sai a samu wani kawai ya daɗe da dibin kai tsada mamari. Ga tawaga kaso zaburo, ka ce an yahe mai. Zai juya ya ka ce taho doko ka jiya, ba ni account ɗinka in sa ma wani abu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ba kabbara ba Alhaji, kana iya ɗabbaka haka? Kana kuwa ahli sunna kake, ka zo gida matarka ta saba ma, kayi ta bacin ta, kuma nan kayi ta kabbara. Akwai matsala ko ba matsala? Abinda ake so, wannan aya da Allah ya ce wal kaziminal ghaiza, to ka zo gida matarka ta saba ma, saba wanda ya kamata kai hushi, sai aga kayan murmushi. Nasarar da ake ci da murmushi tana kasa nasarar da ake ci da hushi sau 10, musamman ba a cika cin nasara da hushi ba. Wato makiyinka lokacin da ya husata ka, yana son ya ga ka husata, sai ka yi murmushi, ka gama kashe shi. Kuna fahimta? Duk irin waɗannan abubuwan musulunci ya koyar da su. Don haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kyautar yanci ga Abil As bin Rabi da Sumama bin Asal. Wafada asara Badarin bimalin, annabi ya fansar da kamammi na Badar da dukiya, waɗanda an haka mo Badar. Annabi ya ce to shikenan, duk wanda adda kaza ya fanshi kai ne, wanda bai da ga abin da za a yi. Kun ga duk dai malam yana son ya gwada ma fiqhun da a cikin bayanin shine ko komi shugaba ya ga ya dace sai ya yi. Musamman kun kamo wasu cikin su akwai waɗanda sun iya kaza, sai a ce ku koyar da ƴaƴanmu kaza kun iyanta, su waɗanda suna da kaza to ku ba su kaza kun iyanta, sai ya zan musulunci ya samu wani abu da zai ƙara ni da zai kuma da yawa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Kuna fahimta? Ku diba yadda manzon Allah yake kyauta, kyauta ta tashin hankali, wadda kyautar da har yanzu ba a samu wanda ya taɓa maimaita irin kyautar da manzon Allah ya ba. Ko kula nasarar da manzon Allah ya ci akan makarimul akhlaq sun yi nasarorin da addinin musulunci ya ci da takobi. Wasu kawai saboda kyaukyawar ɗabi'ar manzon Allah. Ku diba wannan mata wadda su Ali ibn Abi Talib manzon Allah ya tura su su kawo ruwa, sun ka gamu da irin, sun ka tambaye ta, ta kwaɗi tun da nisan wurin da ta taho da ruwan nan. Ku dibi irin karimcin da manzon Allah ya mata. Bayan an taho da ita, an ka ɗauki ruwanta, annabi ya amfani da su, ruwan sun ka kiragewa, ɗiba akai suna komawa da suke. An haƙare, annabi yasa an ka shinhiɗa irin babbar shinhiɗa haka, mai abinci ya zuba, mai kuɗi ya zuba, an ka haɗa an ka bata. Ga ruwanki nan ba su rage ba, kuma ga kyauta ta kuɗi da kayan abinci, ta koma wurin mutanenta. Sai gashi duk sadda annabi ya hito zai tahiya wurin yaƙi, sai su ga an ratsa an tsallake su. Kuma garin ba musulmi ba ne, amma an ratsa an tsallake su, amma kuma ba su yaƙin musulunci. Amma kuma su saboda mi ba su da ƙarfin da za su iya tunkara musulunci su yaƙe shi. Ƙarshe dai suka tambaya, wai me yasa mutumin nan gashi inda yaka zuwa yana yaƙin ga waɗanda ba musulmi ba ne, ga mu yana tsallake mu? Sai mata ta ce kun mance ai karimi na bai mance karimci. Na taɓa ba su ruwa sun kai amfani, wannan yasa suke ɗaga muna ƙafa. Don haka sai sun ka ce to in haka na misa ba mu taruwa gaba ɗaya mu bi shi. Sun kai mata mubaya'a, an ka zo gaba ɗaya garin sun ka musulunta. Don Allah, ka taɓa tallata sunnar manzon Allah da wata kyaukyawar ɗabi'a taka? Haka kawai ka tashi dan nan sai ka yi asibiti. Kana zuwa asibiti ka samu wani gwangwazajjen ɗan bid'a yana kwance bisa gado, rai kwakwai mutu kwakwai. Me aka buƙata? Jini. Sai ka ce a kawo jini, ka biya. Me aka buƙata? Ruwa. Ka ce a biya. Gobe da safe sai ka zo ka ce wani ina yi ma nasiha, ka ji tsoron Allah, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da kaza, ka daina kaza, ka tashi ka tahiyar ka. Gobe ka koma, ya jiki? Alhamdulillah, na aika ma buhun gumi gida, kuma ga 50,000 ga Allah ka sai magani. Ya kaka tsammani ko da yaka tashi ana cewa ai ahlus sunna kaza, ya ce wallahi ina faɗa mamari an hakkun kaci. Amma kullun ka ta cewa gauni gauni, tsakani da Allah gaunin mu wallahi inda yake da rauni sai an ce ayi wani abu. To nan ya kamata mu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta na. Kun san balarabin da manzon Allah ya wa kyauta ba kauyen balarabe na, bala'i ya kai bala'i ya baro garin su saboda talauci yayi wurin manzon Allah. Annabi ya bashi garge guda. Kun san yana komawa bakin harkon garin su ya barke da kuwa.
Yace ya qaumi aslim, ya ku mutane na ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'di ada amalla ya khashal faqr. Wallahi Annabi Muhammad yana kyauta irin kyauta wanda bai tsoron talauci. To ya zama mai kuɗi. Garge guda, mutumin da ka bi abin da ya ci ya zo an bashi garge guda, ai ka san an yi mi. To wannan yassa kuma tunda manzon Allah ya rantsuwa ya ce sadaka ba ta rage dukiya, wallahi ka gwada. In ₦100 a gare ka, raba biyu, yi sadaka da ₦50, ka sha mamaki. Allah ya sa mu gane. Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fansar da waton kamammin da anka kamo Badar da dukiya. Wa fada rajulaini min ashabihi bi rajulin min al-mushrikin. Annabi ya fansar da mutane guda, kuna fahimta, mutane guda biyu daga cikin sahabbai ne ya fanso su bi rajulin min al-mushrikin, da mutum guda na mushrikai. Zan ba ku mutum guda, ku ku bani mutum biyu, min Bani Aqil, daga cikin kabilar Bani Aqil. Wa qad qala ta'ala, Allah maɗaukaki ko ya ce fa iza laqitumul ladina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai. A ina ake haɗuwa da kafirai? Shine hilin daga. Allah ya ce fa darba riqab, ku bugi wuyoyinsu, ku diba har mabuga Allah ka faɗi. Kun ga wannan masdar na, amma ya wakilci fi'ili, asalin abin fadaribur riqab, ku bugi wuyoyi. Ma'ana Annabi yana, Allah yana faɗa muku ga wuraren bugun arna. Sanin mabuga rabin nasara kenan. Don haka Allah maɗaukaki ya ce hatta iza ashantumuhum fashuddul wasaq, har sai kun raunana su, kun yi musu lalas, to shikenan ku daddaure su. Sai kun yi musu lalas, sannan ku daddaure wasu. In kun ka daddaure su, mi zai biyo ba? Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an, ko dai ku yi musu kyautar yanci, ku ce a walwale su, kowa ya koma wace mun yahe mai komi, ko mi ko fansa, cewa kowa ya fanshi kai ne. Hatta tada alharbu auzaraha. Hatta ɗin nan yana komawa ga mi? Yana komawa ga faɗin Allah cewa ku bugi wuyoyinsu, ma'ana ku yi ta bugun wuyoyinsu sai kun raunana su, sai yaƙi ya aje makamanta, ma'ana ya zama ƙura ta lahwa. To shikenan abin da a saura nan a ce su fashi kawo. Dole ku tashi ku kare mutuncin addinin ku, amma maganar ana cin mutuncin addini kuna zaune lafiya, wannan ba daidai ba ne. Mala ya ce as-salabu, wato lokacin da an ka haɗu da abokan adawa, kayan da duk in ka kashe wanda an ka haɗu da shi, ma'ana in kun ka haɗu da kafiri, in ka kashe shi, duk abin da a tare da shi yanzu naka na. Shine mala ya ce wa man qatala qatilan, duk wanda ya kashe wani abin kisa daga cikin kafirai, falahu salabuhu, dukkanin kayayyaki ne da a tare da shi nashi na, da abin hawa ne, da sulke ne, da takobi ne, da komi za a miƙa ma. Kamar ka ce menene wannan? Sai mala ya ce wa huwa ma alaihi min siyabin, shine duk abin da gare shi na tuwahi sun zama mallakarka, wa hulliyin, da kayan ado wanda gare shi. Kun san hita wurin yaki nan ya halatta musulmi, nan ɗaya halatta musulmi shi kirari, shi izza, shi ce ni ne wane, ni ne kaza, ni ne kaza mai kaza a wannan wurin fagen daga, don son aka yi karazanar da abokan adawa. Amma in ba nan ba, ba a son irin wannan. Kuna fahimta? Wasilahin, da makami nashi, wa kaza dabati hillati qutila alaiha, haka dabba tai wadda an haka shi akanta, dabba tai wadda an haka shi akanta ta zama mallakarka. Ma'ana yanzu abin da ake son ka lura, idan an ka zo an ka haɗu tsakaninku da maza, an ka yi mubaraza, duk wanda ka kashe, to da tuwahi ne, da dabba tai, da duk kayan ado ne, to yanzu ba a sa su cikin ganima. Kuna fahimta? Ba a sa su cikin mi? Ba a sa su cikin ganima. Wannan za a ware masu daban, mallakar kana. Abinda an ka samo can ganima na. Na faɗa muku kuma akwai abin da ake kira alfai'u. Mecece dukiyar fai'u? Shine ita ko ba mubaraza an kai ba. Kafin raina sun karazana, misali kafin raina za su kawo muku hari, kun ji labari, sai kun ka shirya, kun ka ce to ya kamata a samu ƴan leƙen asiri. Sai kun ka tura wani cewa don Allah ka zo ka bincika muna, ka ji yaya abubuwan da suke shiryawa, don mu ma mu ƙara shiri. Ka zo sai an kai rashin sa'a sun haka maka. Akwai matsala ko ba matsala? Da sun haka maka, tawaga ku ku 100 na ko ku 200, sai sun ka ce kai, ka dai sai yanzu mutuwa za ka yi, faɗa muna shirin da kuke da shi don mu rabu da kai ka koma wakka. To ba ca za kai mu 200 na ba, sai ka ce to tunda kun ce in faɗa muku, ai ba yadda za a yi ba mu wuce mu 3000 ba, kuma kowane da makami ne da doki ne. Yanzu ka sami ka sa ru'uba, ka sa gaba, to ko sun kashe ka ka biya.
Kuna fahimta? To wannan ru'uba da kassa, to irin ta ake sa makafirai. Don shi zaka ga wurare da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam da an haɗa musu lokaci kaza ko ku yi kaza muna nan tahi, to ana haɗa musu kahin manzon Allah ya zo sun wace, sun bar dukiyoyinsu da gidajensu da komi, da zuwa sai a mallake. To irin wannan dukiya, dukiya ce ta fai'u. To irin wannan dukiya kuma ba ta huwa aka yi araba ta a matsayin galima ba. Na sha karanta muku hadisai da suke magana akan ta. Annabi in ya taho sai ya dibe maslaha, sai ya diba ya ga tau wancan dattijon can yana da mata biyu da ɗa 15, wannan saurayi na yanzu ma yaka process na aure. To tsakaninku da Allah, mai mata biyu da ɗa 15 da mai process ɗin aure, in ka raba daidai wa daidai ka ba su, akwai adalci ciki? Kuna fahimta? Don haka a ƙa'ida ta addinin musulunci, abin da adalci a ba kowa abin da ya dace a bashi. Don haka sai ka dibi mai mata biyu da ɗa 15, sai ka ce a bashi naira miliyan 10. Sai ka dibi mai process ɗin aure, ka ce a bashi miliyan 2. Ya koma yana gunguni. Kina can cikin hadisin Buhari ko hadisin Abdullahi yake cewa lamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunainin qasama fil nas wa fil mu'allafati qulubuhum wa lam yu'dal ansara shay'an fa ka'annahum wajadu fi anfusihim. Kusan dogon hadisin. Wato sun ka samu damuwa cikin rayukansu. To ku diba usulubi na manzon Allah. Sun fa samu damuwa cikin rayukansu, shedan babu abin da bai iya sawa. Amma da haka ta kwaru saboda abin da mutane sun ka samu su ba su samu ba. Mi shedan ya raya musu cewa a to mun ga yana ta ɗauka, annabi ya ta ɗauka, sai ya ɗaura kumi 100 sai ya ce abawa ne, ya ɗau 100 ya ce abawa ne. Mutanen Makka an kai ta ba su, mutanen Madina an ka hana ma kowa ko sisi. Akwai matsala ko ba matsala? To shi na da manzon Allah ya fahimta. Annabi ya tashi ya yi maganganu, bayan ya yi maganganu ya musu lalas da duk jikinsu ya mutu. Ya ma'ashar al-ansar, alam ajidukum dhullalan fahadakum Allahu bi, wa kuntum mutafarriqina fa'alafakum Allahu bi, wa alatan fa'aganakum Allahu bi, kullama qala shay'an qalu Allahu wa rasuluhu aman. Annabi duk ya gama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tardauna an yazhaba an-nasu bi shatin wal ba'ir wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum. Yanzu ku mutanen Madina ba ku amincewa wani ya daura kumi, wani ya ɗau nagge, wani ya ɗau akuya shi garin su, wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ku ku ɗauki manzon Allah ku yi gidajen ku. Da wanda ya daura kumi da akuya da sauran dukiya yayi garin su, da wanda ya ɗau manzon Allah ya gida ne, waye babban kamu? To sai manzon Allah ya ce in ba ku sani ba ku sani, al ansaru shi'arun wan nasu disarun. Mutanen Madina su ai singila tuta. Ma'ana duk bala'i, in bala'i yayi bala'i, duk wanda kaga mutum da kandiri da abawali da komi yana cire shi shi jiwa da shi, amma singilatu yana nan tare da ita. To sai manzon Allah ya wani tashbihi, ya ce al ansaru, mutanen Madina, shi'aru, matsayin singilatu tana, duk inda ka gane su to ka bincika ina nan wurin nan. Wannan su disarun, sauran mutane babban riga na. Wannan abin sai ya ba su mi, ya ba su kwanciyar hankali. To haka ake son shugaba ya zama, in ma hankalin mutane ne ya tashi, to yana da maganganu da zai ya dawo da su hayyacinsu, sai kuma ya saita su akan hanya. Amma hankalinsu ya tashi, ka zo ka ida burkuciya cewa to an ki baku, ku yi abin da za ku yi. To Allah akwai matsala ko ba matsala? Shi na wani lokaci manzon Allah sai ku ji ya ce da yawa kuka ganin na ba wani wanda ne hana ma shi ne hiso sama da wanda ne ba. Kuna fahimta? Saboda a siyasar manzon Allah yana tallata addini ta hanyoyin da ya ga ya dace a tallata shi. Ina fatar mun fahimta. Malam ce al-ghanaim. Malam Bello, ba mu haido dogon karatu ba. To, sai mu tsaya nan. Ɗan jawabin da zan takaitawa shine kun ga shekaran jiya na yi jawabai, amma sun ja suratai, kuma suratan banza na surutu na Murtala Bello. Inda zagi da juha'i da miyagun maganganu suna Murtala Bello wani abu da yanzu ko ƙasa ne akwai. Don Allah kuma ni har yanzu na kasa ganewa wai ɓarawo mai suna ne da Hausa. Ɓarawo yana da wani suna? To duk ɓarawo suna ne ɓarawo. Kuma wallahi abin da ya kamata ku gane, shi addinin musulunci addini ne na gaskiya. Mu abin da muka cewa Allah muna godiya ga ni'imominka. Wallahi in kun ga ana ɗaukar duci ana jeho icce ɗaya gare. Duk waɗanda kun ga suna maganganu ba ha Murtala Bello suke kiyayya da shi ba, makarantar ta yau in Murtala Bello bai tare da makarantar zai zama masoyinsu. Kuna fahimta? Makarantar ta zama musu mi, ta zama musu ciwon zuciya. Muna roƙon Allah wannan ni'ima da kai yi muna, ya Allah ka ƙara ta. Wannan makaranta Allah ka sa mata albarka. Ba su da bakin ciki wallahi in ba Mallam Musa ba. Kullun jiran su kai, ai ko bar shi in ya mutu da awar za ta mutu. Kun manci cewa Allah a ɗauki da addini. Waɗannan homuna hukan ahli sunna suna sun ka haɗa kai da ‘yan bidi'a, babu juha'in da ba a yi ma wannan makaranta ba, babu irin zagin da ba su wa Malam Musa ba, ya rage wannan makaranta da wani abu. Ƙarshe ‘yan bidi'a ma da suka je kotu, su waɗanga munafukan ahli sunnan cikin su sun ka zo su ashe da ‘yan bidi'a.
Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Don haka abin da ya kamata ku sani cewa babu abin da za ku yi illa ku gode ma Allah. Wannan makaranta dai Allah ya albarkace ta albarkar da wallahi babu wani abu illa ku haɗe ku kai ma Allah goshi ƙasa ku gode mai, don ni'ima ta Allah ya muku. Duk wani makiri, duk wani munahuki da ka gani yana ƙulla zagon ƙasa, yana jiran kaza, sai ku ga bakin ciki ne ya koma gare ku. Na hu aka cewa jibi za mu roshe masallacin, jibi za mu kaza, sai Allah ya juya al'amarin. Masu cewa haka yanzu sun ka zama sun kunyata. Don Allah, shin kana ƙure mutum, ka ƙure malami ne kuma ka hana mai zagi? To Allah ku yi hankuri, ku bari su dan zaga su sheda. Abu na biyu da nika son in ce muku shine mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Allah yana tona asiri. Kun dai ji abin da Turjin Daji ya faɗi ko? Ya koma hituwa ya ƙara maimaita maganganu ne. Don Allah, in akwai gwamnati Najeriya, bai kamata a ce wara haka yanzu Turji yana hannu ba. To misa ba a kama Turji? Ba a kama Turji saboda in an kama Turji zai tona asirin turzan da annan cikin birni. Kun san wallahi na faɗa muku, akwai turzan birni, akwai su Sakkwato, akwai su Zamfara, akwai su Katsina. Magana ta tadda hankali, an ka samu wasu ai to kaza na shi na shi Turjin bayan ya taho ya tabbatar da cewa lalle abin da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na. To shi yasa hanjin wasu sun kai kamar su kaci, suna ta ƙaryatawa. To ga shugaban 'yan ta'addan nan, ko kai a hasirin iza hasar, wallahi ka san Turji yana cikin manyan jagororin ta'addanci. Ko mun yi ta roƙon Allah shi haɗa su haɗa tsakanin su, Allah ya haɗa su ko bai haɗa su ba? Muna roƙon Allah ka ƙara tona ma Turzan birni asiri. To abin mamaki, tsakaninku da Allah, Murtala Bello Asada ya yi ta bayanai daban-daban ko bai ta bayanai ba? To yanzu akwai makirai na nan sun taso da nan Sakkwato, ba hawa wani gari ba, nan Sakkwato. Ba abin da suka so illa a kama Murtala Asada. Don Allah, kama Murtala Asada shi na magani ne? Kama Murtala, wallahi ni in kun haka ne gidan yari can ida burku cewa eh zan yi, in samu wasu can in daka musu aqida, ko da muka hitowa ida kakkaɓe saura eh zan yi. Abinda mu muka cewa, duk wanda ka kulla ma arewacin Najeriya makirci, kowane na, muna roƙonka Allah ka ruguza shi. In rawani gare, Allah ka ruguza rawani ne. In muƙami gare na siyasa, Allah ka walwale wannan muƙamin ka hana mai shi, kowane na. Ya ku al'umma musulmi, abinda ya kamata ku sani cewa makirci ba a bare shi ko Allah yana cewa wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna kulla makircin, Allah yana mai da makirci gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Amma kun san abin mamaki? Ni wallahi ba waɗanda sun kahi bani mamaki kamar jami'an tsaro. Yau duniya akwai waɗanda aka kashewa kamar jami'an tsaro? Ba waɗanda ake duk talakawan Najeriya mafi yawa in ka ji talaka yayi addu'a ɗaya, biyu, ta uku, zaka ji yana cewa muna roƙon Allah ya ba jami'an tsaro nasara. Don mi? Saboda samun nasara su samun nasara ce ta al'umma. To amma kuma tare da haka sai a samu wasu daga cikin jami'an tsaro, wasu na son su yi amfani da su don su cimma wata manufa. Don Allah, in jami'in tsaro kake, ofis ɗinka da kanka sama ɗaya gani. Wallahi zaka ga duk tsohin jami'an tsaro na da sun ka bar ofis. In kana so, ɗauko shekara 10 da sun ka wuce, kaga wanda ya bar wannan kujera taka ya yake yanzu. Yanzu yana bi kai ma ka taimaka mai. Kuma don Allah, yanzu ya kamata ma gwamnati ko ta tarayya ko ta jiha ko wani basarakin gargajiya, ya kamata ya sa jami'in tsaro shi wani abu wanda ba daidai ba? Ya kama ni an kawa jami'in tsaron Najeriya akwai ɗan rai banza kamar jami'in tsaron Najeriya? Yau kullun sai an kashe soja, kullun sai an kashe ɗan sanda, kullun sai an kashe ɗan jami'in tsaro na farin kaya. Babu abin da gwamnatin tarayya kai musu, babu abin da akwai wani abu. Kun taɓa jin jami'in tsaro ya mutu an zo an kashe shi, yan ta'adda sun kashe shi, an ka ce gashi an ɗauki nauyin iyalai ne? To don Allah, duk bai isa suwa kansu qiyamul laili ba. Muna roƙon Allah, jami'an tsaro na kirki, muna roƙon Allah ya taimaka musu, muna roƙon Allah ya ba su nasara, muna roƙon Allah duk lalurar da sun ka ta wurin taimaka mu al'umma, Allah ka ba su nasara. Allah, duk inda bara gurbi yake, muna roƙon Allah ka kare shi. Muna roƙon ka Allah, duk wani jami'in tsaro da bara gurbi wanda ya zama ma mutane alakai, wanda ka haɗa kai da wasu don a zalunci wasu, muna roƙon Allah in kujera gare ka kare ta. Wa ma zalika alayka bi aziz ya rabbal alamin. Abin da ya kamata ku sani yanzu, akwai abin da ya faru ga wasu jami'an tsaro sojan Najeriya. Dalili yasa in yi muku ishara don ku gano jami'an tsaron mu ba a ko ɗauki rayuwar su komi ba. Abin da ka faruwa, 'yan ta'adda sun hakai musu nan cikin Zamfara, Zurmi Local Government. 'Yan ta'adda sun kayo an gaya sun ka kai farmaki za su shiga cikin garin. An ka kira su, an ka ce ga 'yan ta'adda nan, a matsayinku na jami'an tsaro, don Allah ku yi wani abu. Haka sun ka tashi sun ka yi abgai, sun ka ɗauko mota irin kunkurun nan da ake yaƙi da shi, sun ka tunkarin 'yan ta'adda. Sun ka yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan ta'adda. Ƙarshe shi kunkurun bindiga ta ta tashi, irin wannan bindigar da a saman kunkurun ta tsaya. Bayan ta tsaya, 'yan ta'adda sun ka halbe tayar kunkurun. Don Allah, mi a saura? Ba kashe su za a yi ba? Sun ka buɗe motar sun ka hita. Bayan sun hita, wai abin mamaki, wai sai ga wai rundunar sojan Najeriya yanzu haka ta kwaso su ta kawo su, suna nan Sakkwato. Wai kotun soja za a kai su, missa an haƙo kunkuru hannunsu.
To ka faɗa min gobe in an ce ma wani soja ga 'yan ta'adda nan sun taso, ka faɗa min yadda za a yi ya tarbi waɗannan. To ire-iren waɗannan suna da yawa. To wai irin jami'an tsaron da aka wa haka, wai har ya ga wurin da wani zai kira ne ya ce muna son ka rubuta kaza ga wane yi mai. Don Allah in an haka ma Murtala Bello akai shi ƙasa ta bakwai. Ni ba kamu nika so, ni ba kamu nika so ba, wala abinda nika so a gilma ƙasa. Ai ba in an kama ba ai komi ba, ku sa a halbe Murtala Bello. Ni na sha maimaita ina faɗa muku, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baiwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta aljani, ta mutu sai da izinin Allah. Ko munafukan da sun ka shirya abin da sun ka ce a ce yana zuga matasa su tayi su yi, tsakaninku da Allah Murtala Bello yana zuga matasa su yi zanga-zanga? Ni ban karanta hadisan da ka haramtar da zanga-zanga ba. Na faɗi cewa zanga-zanga babu ta addinin musulunci, amma mi ka sababa zanga-zanga? Zalunci. Duk mai son ka a yi zanga-zanga ya faɗa ma Bola Tinubu bai da tallafin man fetur ka gani in ba a fasa zanga-zanga ba. Amma an zo an yi surutun banza ana cewa ai ai kaza, wala ko kun haɗi matasa ba su je, ko an ce kasu, shedan ya riga ya shiga zukatansu. Na faɗa muku cewa wada shugabanni sun ka taushe hadisan manzon Allah game da zalunci, haka su ma matasa an yi ta faɗin Allah ya rufe kunnuwansu ba su karɓa, sai sun yi muku zanga-zanga, kuma zanga-zanga mai haka ba kama Murtala Bello. Wai abinda wasu adda wata manufa, abinda suka cewa a kama Murtala Bello, sai a ce federal government ta kama shi, ya ce ai Murtala Bello ce, Murtala Bello ya ce ai zanga zanga ba Ahlus sunna ba. Don haka wai ba ku ga yadda Allah ka faɗi ba? Allah ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce alam yarau, e ba su gani ba, ma'ana kamar Allah na cewa ba su sani ba, kam ahlakana min qablihim min qarnin, nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki, tsararraki nawa mun ka halakar waɗanda su ma mun ba su makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun tabbatar da su a bayan ƙasa irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Duk wani da adda wani mukami, gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko sarautar gargajiya, ba jin yake yana da mulki ba, yana da izza? To Allah yake cewa makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, ma lam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. An ba su mulki ba irin naku ba, an ba su dukiya ba irin taku ba, an ba su sojoji da makaman yaƙi ba irin naku ba. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Allah ce wa arsalna samaa alaihim midraran, mun ka turo musu girgije yana zuwa musu ruwa zubowa, midraran ala wazan mif'al, siga ce ta mubalaga, an yi musu ruwan ni'ima, an yi komi. Waje allal anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya tekuna suna gudana a cikin garuruwansu. Amma ni faru? Allah ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, mun ka halakar da su da laifukan su, ma'ana da sun kai zalunci Allah ya karya su. Don Allah akwai wani yanzu da ka ganin Allah bai iya karya shi? Ya Allah muna roƙonka, duk wanda ya zalunci mutanen arewa Allah ka kare shi. Wai abin mamaki, yau Murtala Asada na wai mutanen federal government ka kuka da shi. Tsakaninku da Allah, Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko ba dan ya mutu ba. Shekaran jiya yaka cewa ba wanda ya yaƙi takarar Atiku Abubakar arewacin Najeriya kamar Murtala Asada. Tsakaninku da Allah kun san wani wanda ya yaƙi takara ce? To yau don Allah Bola Tinubu da mukarrabai ne, don Allah Murtala Asada yana da dama in yadda abin da ba daidai ba ya magana ko bai da dama? Da shi na an ka samu na hukkan Allah mahi yawan su ma duk PDP sun kai. A ya kamata a ɗaukan mai mataki, ya kamata. To wai don Allah in an ɗaukan mai mataki sai mi? Shekara dai nawa na? Shekara 4. Ku kun sani maganar Bola Tinubu ya dawo mulkin Najeriya bata taso ba. Bi iznillahi sha'a man sha'a wa da mun ka yaƙi Atiku Abubakar haka za mu yaƙuwa tai. Amma abin da muka ce muna roƙonka Allah, Allah ka sa Bola Tinubu ya gyara. Ya Allah ka sa ya gyara. Ya Allah gwamnonin mu na arewa, ya Allah ka sa su gyara. Ya Allah duk wanda bai gyara wa, Allah ka yi mai jirkitan masa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.